Faɗi ra'ayinka. Faɗi ra'ayinka. Faɗi ra'ayinka. Faɗi ra'ayinka.
Masu kallon mu da sauraron mu, Tijjani Abubakar Kila ke muku sallama irin ta addinin Musulunci a cikin shirinmu na Faɗi Ra'ayinka, shirin da kan nazarci shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa bisa tsari na mulkin demokaradiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulki ya bada dama. A yau muna tare da matashi kuma ɗan gwagwarmaya Kafilu Inuwa ya shigo cikin wannan fili domin kare muradan jam'iyyarsa. Malam Kafilu, a yi wa masu kallon mu salama.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmai da kiristoci, maza da mata, musamman na wannan jiha tamu mai albarka, jihar Jigawa. Ina yi wa kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga ka a ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Wireless Radio and Television, shin me ka ƙunso mana kuma me kake tafe da shi a wannan lokaci?
Gaskiya ne, akwai abubuwa da yawa a matsayina na matashi kuma wanda nake da sha'awa ko kuma siyasa take burge ni. Duba da yanayin abubuwa da yawa na rayuwa yanzu, musamman mu matasa, idan ba za mu shiga irin sabgogi abin da ya shafi siyasa ba, bai zama lalle ci gaban da muke tunanin zai zo mana ya zo mana ba. So shi yasa na yi sha'awar na kuma ga ya dace in zo ni a gaisa a sada zumunci, saboda yanayi na an daɗe ba a gaisa ba, sannan in ɗan ba da takaitaccen saƙo musamman wa 'yan uwana
To su saƙon nan da kake so ka miƙa 'yan uwanka matasa, kamar me da me ka ƙunso kake so ka miƙa shi?
Eh, ga su nan saƙo da yawa wanda na zo da shi, amma saƙon ya fi karkata akan in jawo hankalin 'yan uwana matasa, musamman maza da mata, saboda ita siyasa a yanzu idan mu matasa ba mu fara tun daga yanzu tunanin ya za a yi mu jawo hankalin 'yan uwanmu matasa ba, lokaci zuwa yake. Duba da yanayin lokaci yana tahowa, muka ga ya dace mu zo mu ja hankalinsu saboda lissafin gobe me za ta haifar a siyasance.
To gobe kamar me kenan?
Misali, an yi zaɓe a baya. Zaɓen da aka yi 2019, musamman mu a faɗin jihar Jigawa, kamar ni da nake nan ƙaramar hukumar Gwaram kuma nake Kila, an yi zaɓe mun ga kalar yadda zaɓen ya kasance. Mun kuma ga kalar yadda aka taka rawar gani daga lokacin da aka yi zaɓe zuwa yanzu. Ba ma ni ba, daga yara manya, maza da mata sun gani. So shi yasa muka ga cewa bai kamata mu bari ake tafiya a kudindina ba.
To ai sai gashi su da kansu matasan suke cewa ita wannan jam'iyya taku babu abin da ta tsinana, bare ma a ce a zaɓe na 2023 tana da ƙarfi ko karsashin da za ta iya cin wannan zaɓe.
Ban tara hanzarinka ko numfashinka ba, Malam Tijjani. Amma a yanzu duk wani mutum wanda yake yau ɗan jihar Jigawa ne. Dan na fi so duk abin da zan yi in yi kwatance da yankina saboda yankina na fi sani. Duk wani mutum ɗan jihar Jigawa, musamman ɗan ƙaramar hukumar Gwaram, da wanda ya yi APC, da wanda bai APC ba, da wanda yake sha'awar APC, da wanda baya sha'awar ta, ya san me APC ta zo ta mai da ƙaramar hukumar Gwaram.
To kamar me kenan? Gashi nan yanzu irin ayyuka da suka bunƙasa na raya.
Yanzu fi sabilillahi. Ayyuka a ina? Ayyuka a ina?
Ga su nan za ka ga mutane suna faɗan ba da gudunmawa, ɗiban ma'aikata, samar ma empowerment a matasa. Duk yanzu wannan ba aiki ba ne?
Ai maganar ayyuka ka ijiye ta a gefe.
To.
Mutum ne zai zo shi saboda wani ƙudurinsa ya je ya ci ya sha ya kwanta, in ya tashi ya shigo kamar irin su wannan ko a matsayin ku na 'yan jarida ya zo ya faɗi abin da ya ga dama. Amma a zahirin gaskiya babu aiki, babu wutan nefa, babu hanya, babu ruwa, babu titi.
Yanzu duk irin kirarin da 'yan ƙaramar hukumar Gwaram suke yi kan cewar wuta a kodayaushe tana nan, sannan ga ruwa ga wuta, kuma ilimi ta ko'ina. Shin kana nufin wannan batu ba haka yake ba?
Ai idan na ce maka rabonmu da wuta mun fi shekara guda tar, ban yi ƙarya ba, Allah ma lada zai bani. A matsayina na talaka, a matsayina na matashi.
To ga ka matashi, kuma na san ƙaramar hukumar Gwaram akwai matasa a cikinta. Shin matasan ba ku yi yunƙurin ganar da ko kuma kiraye-kiraye ga kansu shugabannin gwamnati ko kuma masu faɗa a ji kan cewar a kawo muku ɗauki a wannan al'amari ba?
To alhamdulillah, shi ka san lamari na ɗan adam. Kusan kullum kai za ka iya iya bakin ƙoƙarinka. Da abin da aka ce ma akwai shugabanci, akwai shugabanni, duk da dimokuraɗiyya ake, kai naka ka jawo hankalin gwamnati ta taimaki talakan da ya sha wahala lokacin da take fafutukar karɓuwa. Lokacin da wutar NEPA ta zama babu a ƙaramar hukumar Gwaram, Taƙaice, daga lokacin zuwa yanzu iya petition da takardu da duk kiraye-kirayen da za mu yi mun yi ya fi sau 1000, amma har yanzu ko falwaya ɗaya ba a kawo sabuwa na ya za a gyara ba. Duba da yanayin irin wannan, ya kamata iya wannan gwamnati ta gane cewa ko kuma mutane su gane cewa duk zaɓen da za mu yi fa ya kamata mu ke sanin su wa za mu turo wakilci.
Sai gashi kuma mutanen da suke cewa irin wanda ya kamata a zaɓa ɗin, ku kanku matasan ku kuke zaɓo mutanen da suke ba mutane nagartattu ba, kukan zaɓo mutane irin son zuciyarku.
Su wa za mu zaɓa? To, ita rayuwa kowa da fahimtarsa. Ba za ka ce wai lalle lalle sai ka fahimtar da kowa ɗin ba. Amma a matsayinmu na matasa, ni ina kira. Bahaushe yana cewa duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba take farawa.
Gaskiya ne.
Kuma duk mutumin da ya yi tenuwa ɗaya a siyasance, kaga kamun ludayinsa ya yi shekara 4 yana yi, bai tsinana ma uwar komai ba. Ruwan sha ya gagare ka, hanya ta gagare ka, NEPA ta gagare ka, ilimin yara ya gagare ka. Kuma ka zo ka saboda ya raina ka ranar zaɓe ya ɗau 500 ya baka ko 1000 ya ce zaɓe ni, wai kake tutiyar cewa ya baka kuɗi ranar zaɓe. Wannan ba komai ba ne illa abin da zai ci gaba da mai da mu baya. A matsayinmu na matasa, iyayenmu sun girma, shekaru ya ja, mata ƙannai ba shekarunsu bai kai ba. Mu ɗin matasa mu za mu gyara.
To Malam Tafi da gashi duba da yanayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram, Honorable Yuguda Hassan Kila, Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma yanzu haka akan fara shirye-shiryen zaɓen maye gurbi, kuma ga zaɓen ƙananan hukumomi ya matso na ciyamomi da kansiloli. Shin me za ka ce game da wannan? Shin jam'iyyar taku ta PDP za ku shiga wannan zaɓen ko kuma dai ba za ku shiga ba, duba da yanayin kuna ganin ba za ku iya cin zaɓen nan ba, ba za ku shiga ba domin ba ku da ƙarfin da za ku tunkari jam'iyya mai gwamnati ko jam'iyya mai ci a wannan hali?
To alhamdulillah, kusan na gode wa Allah, na gode maka da ka ɗauko wannan magana. Kuma na ji daɗin ɗauko maganar nan da kai. Abu na farko da nake so in faɗa maka kuma in faɗa wa masu saurare shine magana ba za mu shiga zaɓe ba, wanda yake jam'iyya mai zakara ma a yanzu inda ya yi zaɓe da APC ai bai da ƙarfin gwiwa, ballantana mutumin da yake PDP. Duk mutumin da yake PDP yanzu, musamman a jihar Jigawa, ai da ƙarfin gwiwa zai shiga zaɓe saboda nasara ta mace. Duba da yanayin ga
To wanne alamu ne wanda kake ganin cewa wannan nasara gaba ɗaya ta kuce, duba da kuma gashi ita wannan jam'iyya ta APC ita ce mai mulki a halin yanzu, kuma suna ruɓanya ayyuka kuma suna sake, amma kake cewa jam'iyya mai zakara ma za ta iya cin wannan
Ga alamu na kala Ai yanzu ba zan baka misali, ko yaro ƙarami ne ya zo wucewa ka zo ka ce masa da a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Gwaram, matuƙar yaron ne yana magana, ka ce masa APC ne yake gani, ka ce mai jam'iyya mai lema ne ko jam'iyya mai tsintsiya, wa yake ganin zai ci? Duba da yanayin yaron yana jin maganganun da mutane suke, da ikon Allah yaron za ka ji abin da zai baka mamaki, saboda a zahirance, a bayyanance, kai Allah zan iya rantsuwa, idan Allah ya nufa ka rubuta ka ijiye, dan zo gidan rediyon nan zan yi magana kamar yadda na yi wannan na godiya wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram. Na san PDP na zaɓa saboda ita ce ta yi ta kawo ta da abin da za ta yi a lokacin PDP, muka ga abin da muka gani.
Kamar me kenan, baya da mutane suna kiraye-kirayen rashin tsaro, rashin aikin yi, kuma sai gashi yanzu ka ce an kawo ayyuka.
Ai duk mutumin da zai yi maganar rashin tsaro a yanzu, to koma me zai ce a bayan rashin tsaron APC yake. Duk mutumin da ya kafa tubali a doron yaudara, to yaudarar nan ita ce za ta rinza shi. Mu al'ummar Najeriya baki ɗaya, ba ma Gwaram ba, muna faɗa ko muna maimaitawa. ‘Yan uwanmu muna kiransu da su tuba, saboda a baya an yi kuskure.
Su tuba?
Su tuba.
Ridda suka yi ko kuma dai sun sauka shirin da ba na turba ta musulunci ba kuma ka ce a tuba?
Ai da abin
Ni ana tunanin idan aka ce a tuba, kamar mutum ya yi wani sako ne ko ya faɗi maganar da ba daidai take ba a tsarin addinin musulunci, sai a ce ya tuba. Dama a siyasance ana tuba?
To, shi dai tuba kalma ce wacce ta ƙunshi abubuwa da yawa. Duk mutumin da ka ji an ce tuba, ba yana nufin lalle sai ya ce wani musulunci abu ba. Iya a guna za ka iya min laifi in ce ka tuba akan abin da ka mun. Tuba kalma ce ta regretting. Don haka ni a matsayina na matashi kuma mai kishin matasa, kalar 2015 yadda aka taka rawar gani a siyasa APC ta hau da kalar propaganda da suka yi amfani da ita, sai gashi Allah ya jarabce su. Iya wanda ya kamata al'umma su yadda kuma su gane cewa ya kamata mu tuba gaba ɗaya. Saboda tuban da za mu yi, wataƙila Allah ya dawo mana da mulkin PDP. Idan Allah kuma ya dawo mana, muna da yaƙinin za a ji daɗi, tunda an yi mun gani kuma an ji daɗin ta ko'ina. Don Haka ni a shawarina da ganina, babu abin da ya dace illa matasa 'yan uwana da mata da duk wanda ya kamata ya gane, Allah ya ganar da mu har mu je ga mun samu abin da ake so na ci gaban 'yan uwanmu maza da mata. Amma dole sai mun yarda cewa siyasa tana tafiya ne a doron ra'ayi.
To masu kallon mu, kuna kallon tattaunawa ta musamman da matashi kuma jajirtacce Kafilu Inuwa, wanda ya ɗauki kimanin sa'a 25 muna tattaunawa. Za kuma ku iya turo mana saƙonni a kan Wireless Radio and TV ko kuma saƙonni na WhatsApp. Za ku kuma iya tuntuɓar mu a kan namba kamar haka: 08062131705. Sannan za ku iya ziyartar mu a kan dandalinmu na Wireless Radio and Television. A kowane lokaci za ku iya turo saƙonninku, kuma muna maraba da ku a kowane lokaci. Malam Kafilu, yanzu gashi kwanaki kaɗan suka rage a wannan jiha taku ta Jigawa za a fara zaɓen ƙananan hukumomi. Kuma ɗazu ka ɗauko wannan batu kuma baka ƙarasa ba ka koma wani layi. Shin wannan jam'iyya taku za ku shiga wannan zaɓe kuwa?
To,
Duba da yanayin ban ga kun fara wani motsi ko kuma matasa ko kuma jajirtattu matasa irin ka, irin ku, irin ku, ko kuma ita kanta jam'iyyar PDP ba mu ga ta motsa ko kuma tana ce al'umma da kuma mabiyanta su fito su nemi wannan kujera ba. Anya ko za ku shiga wannan zaɓe?
To, na farko dai zaɓe za mu shiga zaɓe kuma da ƙarfin gwiwa. Saboda ba wai zaɓe za mu shiga ne a laga-laga turan tunanin za mu faɗi ba, kai tsaye muna da yaƙinin akwai nasara tunda akwai Allah. Sannan muna da yaƙinin cewa al'umma sun gaji, sun ga yadda abin ya dinga gudana. Kai, a PDP a yanzu zan iya ce maka, musamman a nan ƙaramar hukumar mu, muna da ƙarfin gwiwar cewa 100% za a yi zaɓe kuma za mu ci zaɓe da yardar Allah. Don haka
To wane ƙarfin gwiwa ne haka kake ji a zuciyarka kake cewa wannan ga ita jam'iyya ne mai ci kuma ƙaramar hukuma tana ƙarƙashin jiha ne, har kake ji a jikinka da ƙarfin gwiwar wanda kake ganin har za ku ƙwaci wannan mulki a hannun jam'iyya mai ci?
To, ƙarfin gwiwa na bisa da yadda zaɓuka suka gudana a wasu jihohin irin waɗannan da kujerar da bata kai wannan ba. Yanzu ga maƙwabciyarmu, misali Bauchi. An yi zaɓe na cike gurbi na ɗan majalisar jiha. Amma da Allah bai kawo nasara ba, PDP ta faɗi, APC ta ci kujerar. Kuma bayan PDP nan gwamna namu ne. 'Yan majalisun nan akwai da yawa, kwamishinoni namu ne. To Allah bai ba PDP ba. Kaga kenan da ka yi la'akari da haka. To za ka gane cewa dan kana da gwamnati ba yana nufin lalle sai ka ci wannan kujerar ba ne. In Allah ya yarda, muna da yaƙini, muna da ƙarfin gwiwa, za mu shiga zaɓe kuma za mu ci zaɓe. PDP za ta ci zaɓe da yardar Ubangiji. Mun shirya tsaf, PDP ta yi shiri yadda take.
To ya batun zaɓen maye gurbi na kuma ɗan majalisa wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, Honorable Yuguda Hassan Gela? Shi ma wannan zaɓe za ku shiga kuwa?
Shi ne zaɓen da nake ce maka za mu shiga kai tsaye ai. Saboda wannan zaɓen ai zaɓe ne wanda sahihi kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama. Yanzu haka 'yan takarkarin da suke da sha'awar fitowa a jam'iyyar PDP suna da yawa. Ko ba komai ne yasa suke da yawa bai yaƙinin za mu ci. Don haka muna da yaƙini za mu ci zaɓe, kuma in Allah ya yarda za a zo ranar da za a yi zaɓen kuma Allah zai wuce mana gaba mu ci zaɓe. Tunda muna da Ubangiji kamar yadda kowa yake da shi. Don haka in Allah ya
To yanzu duba da yanayin lokaci, a taƙaice menene saƙonka ga al'ummar jihar Jigawa da kuma ita kanta ƙaramar hukumar ka ta Gwaram da kuma mazaɓar ka ta Kila? Wanne jan hankali za ka yi da kuma kira za ka yi a taƙaice minti 5, duba da yanayin lokaci yana hararar mu? Wanne saƙo za ka isar ko ka miƙa ga al'ummar jihar ka da kuma ƙaramar hukumar ka?
To, al'ummar jiha ta baki ɗaya, zan miƙa saƙo na gaisuwa tare da jawo hankali again akan 'yan uwana matasa, duba da yanayi na ita rayuwa gwagwarmaya ce gaba ɗayanta, kuma idan kana yi baka san ranar ƙarewa ba. Don haka ni a ganina da kuma ganin al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya da yawa, a matsayinmu na matasa mu hankalta. Yaudarar nan da ake yi, matasa mu muke jawo wasu abubuwa ake yaudarar mu. Don haka mu hankalta, mu ji a ranmu cewa da mu matashi ɗan uwanmu 2020 da 23, in Allah ya so ya yarda za mu yi matashi ɗan uwanmu. Ba sai na kama suna ban ta kama ma in kama ba laifi ba ne, za mu yi Santuraki da yardar Ubangiji, saboda muna da yaƙinin cewa, kai ba yaƙini ba, muna da ƙarfin gwiwa a kansa na cewa zai mana abin da mahaifinsa ya mana Ko ya mana fiye da yadda mahaifinsa
To masu kallon mu, a taƙaice kenan tattaunawa ta musamman da matashi ɗan gwagwarmaya kuma Kafilu Inuwa Kila. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai dai za ku iya tuntuɓar mu a kan shafinmu na yanar gizo-gizo, wato www.wirelessradio.com, ko kuma a shafinmu na sada zumunta, wato Facebook, Wireless Radio TV. Sannan za ku iya turo mana saƙonninku a kowane lokaci. Duka-duka.